Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin ku mai farin jini, shirin Mata a Yau. Shirin da ke duba da al'amuran da suka shafi mata, zamantakewarsu da kuma abin da ke kawo mana cikas cikin rayuwa. Kuma in Allah ya da mu lalubo bakin zaren da yardar Allah mu samu mafita. To a kullum dai ina tare da 'yan uwana mata wanda suke taya mu jan muke jan ragaman shirin tare. Aisha.
Anty Halima.
To yaya?
Masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin shirin Mata a Yau.
Masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin.
To masu kallon mu, sunana Halima Ben Umar, kuma za mu ɗauki maudu'in yau da za mu ɗauka. Wato sati 2 da wuce, in ba ku manta ba, akwai wata baiwar Allah da ta aiko mana da saƙo.
To.
Ta ce tana so da Allah mai duba da irin matsalolin yanzu da ta kula ike faruwa, shine waɗanda ma'aurata suke da abokanai a waje. Ko mata aure tana da namiji aboki, ko shi namijin yana da mata aure a waje. Wanda sai a ce ai abokina ne ko amini na ne. Ta ce to da Allah tana son shirin Mata a Yau lalle mu duba da wannan al'amarin kuma a tattauna, a samo bakin zare, a fito da mafita.
Gaskiya ne.
Kuma abu ne wanda mun riga mun san yayi karo da addininmu da al'ada.
Gaskiya ne.
A ce mace tana da aboki a waje ko namiji yana da aboki a waje wanda bai daidai ba.
Aboki.
To ban sani ba, Hafsat, ko za ki fara, me ra'ayinki akan wannan maudu'in yau din?
Alhamdulillah. Gaskiya wani abu ne wanda zan iya cewa taɓarɓarewa ne ma kawai na al'umma. Don ba ma ko addinin Musulunci kaɗai ba, har tunda kin ga akwai addinin Kirista, akwai addinin gargajiya, dukansu duk addinan da ake practicing a al'umma.
Haka.
Babu wanda ya yarda ke a matsayinki na mata aure wai ki yi aboki. Har sai ki ji ana cewa wai bestie. Bestie wato cewa babu sirri a tsakaninki da shi.
Kuma dai.
Shine kamar shine amininki, duk wani abu da ke bata miki rai ya sani, ya san samunki, ya san rashinki.
To.
Har shine ma wai wanda idan kika kira kika gaya mishi ga abubuwan da ke damunki, sai kiga zai baki shawara irin wai sai ki ji sa'ida.
Eh. Shawara.
Kin gane? Ko kuma a'a, shi namiji sai kiga ga matarka a cikin gida amma wai kana da aminiya.
Ikon Allah.
In har an yi magana ma sai ki ji ya ce wai ai ƙawar shi ce, me a ciki, ba wani abu ke shiga tsakaninsu ba, kawai dai ƙawance ne saboda irin tana ɗebe mishi kewa, tana abin da ya kamata wannan shakuwan.
Eh, kawai.
To me amfanin auren?
Haka.
Ai dama auren ba kai kana rufa min asiri ba ne, ni ina rufa maka asiri.
Shi ne. Sosai kuwa, zamantakewan ba.
Muna zama garments for each other. So amma kuma sai ki ga wannan shakuwan da wannan abin nan aminantakan nan, sai ki ga wai ya faru tsakanin shi miji da wata wanda ba ita bace matar shi, ko kuma a'a, ita mace da wani wanda ba shi ba ne abin nan ɗinta, ba shi ba ne mijinta.
Ƙwarai.
Kuma duk addinin da ake practicing ɗin, da addinin Musulunci da na gargajiya da na Christianity, ba wanda ya ba mutum dama ya yi wannan abokantakan.
Haka.
Balle ma ko a ce kin san yawanci musamman mu namu mazan na arewa sai su fake da cewa to kika sani ko aurenta zan yi. To ai ko addinin Musulunci ma da ya ba wa maza dama su yi auren mace sama da ɗaya, ai bai ce kuma sai ku yi ta abokantaka sai a yi ta bestie ba.
Haka ne. Da namiji.
In aurenta za ka yi ka aure ta, in ba aurenta za ka yi ba, ba muharramarka ba ce, ba kanwa ba, ba ya ba, ba uwa ba, ba wani abu.
Haka ne.
Babu wannan sanctity in kin gane wannan tsarkin babu shi.
Haka. Babu.
Amma sai ki ga an shaƙu, shaƙuwan da gaskiya ba shi da daɗi. Kuma ko addinin gargajiya ma ai ya ba wa maza dama su yi aure sama da mace ɗaya. Kin gane?
Mm.
Kuma ko aure ma idan mutane suka je yi a church, akwai wa'anda ake sa hannu cewa ko kai za ka yi monogamy, wato za ka zama da mace ɗaya kenan, ko kuma sai ka zaɓa a kai za ka yi polygamy.
Mm.
So duk ta inda kika bi ba za ka iya fakewa da addini ba.
Babu dai inda. Haka.
Saboda in auren ne akwai inda aka baka dama kai auren, to ba auren suke yi ba.
Haka ne to.
Aminantaka ne, ana yin bestie.
To alhamdulillah, saboda muhimmancin wannan maudu'in muka ga cewan ya kamata mu gayyato waɗanda tana ɗaya daga cikin masu faɗa a ji kuma jaruma wanda addinin an san shi gaba da baya.
Gaskiya ne. Masha Allah.
Baƙonmu wanda za ta hawo tebur ɗin Mata a Yau, babban tebur na Mata
Mata a Yau. Gaskiya ne.
Masha Allah.
a Yau, ita ce Dr.
Gaskiya ne.
Zara'u Muhammad Umar, kuma ita ce kwamishiniyar mata ta jihar Kano.
Masha Allah.
To mun san dai da ta taka rawa sosai a Hisba To ba mu sani ba ko har yanzu, ko da yake tun tana Hisba har yanzu ma dai tana Hisba, wannan wani ƙarin nauyi ne aka ɗora mata saboda mahimmancin.
Tana Hisba. Eh, aka ɗora mata,
Kuma za mu fara idan mun je hutu mun dawo da ita, za mu har a gama saboda mahimmancin, saboda wannan ba ƙaramin bala'i ne a addininmu da kuma al'adanmu ba, wanda kuma mutane tun da kika ga mata sun fara koke da kansu suna cewa ayi magana akai, to kin ga ku ai ba ƙaramin magana ba ce.
Gaskiya ne. Al'ada ma. Gaskiya ne. Haka ne.
To ban sani ba ku da kuke yan yara yara, watakil matasa matasa, nan ni wannan bestie din yau na fara jin wani bestie ya ni.
A haka ake faɗa Hajiya, haka ake faɗa a ce bestie.
Allah Anty Halima ba a raba ki da tsokana.
To kun ga daɗin shirin mata a yau kenan, an haɗa kowa.
Haka ne.
Gaskiya
Haka ne.
Eh, duk ga mu.
dukan mu ga mu nan.
Eh.
To alhamdulillah, wannan batu dai da muke tattaunawa batu ne mai fa'ida wanda kuma yake ƙoƙarin maimaye mana al'umma ba tare da mun sani ba.
Gaskiya.
Haka ne.
Wato wannan abu ne wanda a har kullum idan aka yi maganar namiji ko mace, kina da wani amini, kana da wata aminiya bayan matar da kuke zamantakewa na auren sunna da ita, to a farko abu ya ɗauko taɓarɓarewa.
Gaskiya ne. Gaskiya, gaskiya.
To na farko zan yi wa maudu'in duba ɓangare guda uku.
To.
Na ɗaya zan yi duba ɓangaren addini. A addini kwata-kwata baka samu wannan abin da ka ɗauko na kana da wata aminiya bayan iyalinka bai samu zama ba a kowace addini da kake practicing.
Gaskiya, gaskiya.
Sannan kuma a na biyu, a ɓangaren zamantakewa, cin fuska ne a gare ku ma'aurata a ce a gare ma'aurata a ce wai kina da wani amini ko kana da wata aminiya bayan matar take taka ta sunna.
Haka.
Sannan kuma ɓangare na uku shine me ma zai kawo a ce wai kuna ma'aurata akwai wata ko wani wanda yake bestie ko amininki ko amininka bayan matar da take aurenka ta sunna? To kin ga akwai lack of communication. Nan kuma na uku zan tafi a fannin Turawa wanda su muka fi kwaikwayo yanzu mu al'adarmu na Hausawan, amma mun fi practices ɗin Turawan.
Gaskiya. Gaskiya ne.
To duk da wa'annan da muka ɗauka na Turawan kudu ko muke practicing ɗin abubuwansu da ɗabi'arsu, to su ma ɗabi'arsu ba ta halatta ba.
Gaskiya. Mm. Mm. Mm.
So da ko bature ne, babu yanda za a yi kana da amini ko kina da aminiya da za ki riƙa tattauna al'amuranki da shi bayan namiji, bayan mijin da kike aure da shi.
Gaskiya. Mhm. Kuma sirrin kama.
To abu lalle matuƙa ya ɗauko taɓarɓarewa.
Gaskiya.
Sannan wani abun yana samun mafita ne, yawanci mata sun fi tsintar kansu a wannan yanayi saboda hali da suka tsinci kansu na kunci na rayuwar auratayyar yanzu.
Mm.
Kina da aure, idan mijinki ya sa kafa ya fita tun 7 na safe, wani tun 10 safe, ba za ki gan shi ba. In ya tashi daga sana'ar shi, in ofis ne, in majalisa ne, ba zai da miki gida ba sai dare. In ya tashi daga sana'ar shi za a wuce majalisa inda ake dan shan shayi, ake hira da abokanaye, ko kuma ya wuce wani waje da yake kallon ƙwallo ko kuma wani abu makamancin haka.
Sai dare. Ake hira. Mm.
To ba za fa ki ga in kika yi wanka kika yi kwalliya, har da ki ta disashe ta goge ɗaurin ɗan kwalin ki ma ya kunce,
Haka. Ya fita. Mm.
Sosai ya faɗo.
har bacci ta kama ki a falo kan kujera. To sai ki chatting da nagari da na wofi. A lokacin sai ki tsinduma, idan ba ki da zurfin tsoron Allah da tawakkali, sai ki tsinci kanki wani halin da na sani na kakani kai, kuma auren ne ya fara saki.
Gaskiya, gaskiya, gaskiya. Gaskiya.
Amma ki tuna ta ya za a yi ki ja kanki masifa biyu. Kin tsaya na kin biye masa, ke kin je wai kina neman wani namiji ya ɗauke miki kewa.
Masifa biyu kam.
Ke na ɗaya ga zunubin aure kin ɗauka a kanki, na biyu kuma ga zunubin can lahira tana can tana jiran ki.
Sosai, sosai. Sosai.
Baki samu ladan auren ki ba, balle ki nemi lahirarki. Me yasa idan ya je ya daɗe bai dawo ba, shi yana nashi ƙawar, ƙyale shi, ke ki fuskanci reality.
Haka ne. Ta bar shi shi ya hallakar da kansa ko?
Ki san cewa ke ki je ki ƙarita wa
Ai fa kam.
Mm.
naki rayuwar. Ki fuskanci gaskiya i gaskiyarki.
Kowa kabarin shi daban.
Ki san cewa wai idan kika ce mijinki yayi, ke ma sai kin yi. Oh, to kabari ɗaya za a binne ku?
Mm-mm. An halaka gaba ɗaya.
Oho. To ni dai a har kullum abin da nake so in yi magana akai, wannan maudu'i da muka ɗauko shi mai matuƙar faɗi, kuma na ji daɗi da aka ce babban baƙon mu ta wannan makon maman mu ce Malama Zara'u,
Gaskiya, gaskiya. Dokta.
Dakta kuma kwamishiniya, mata ce wanda ta daɗe tana faɗa a ji a jihar Kano.
Haka. Sosai a
Gaskiya ne.
Muryarta ya zagaye ko ina.
kafofin yaɗa labarai. Mm.
Idan kika buɗe social media tana maganganu akan mata masu, na ga wani bidiyon ta kwanaki, mata masu ki ga mace kina yawan saka kaya, tsiraicin ki yana fita a waje, ya zama namiji yana kallon bati kenan. To ke da shi waye ya kwanci ki?
Eh.
Lalle kan bati arha.
To kin gani?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To saboda haka na ji daɗi sosai sosai.
To akwai wata da muke magana da ita kwanaki shigen irin wannan da ake labari, take cewa akwai wani amininta.
Mm.
Sai na zauna turus na ce amininki? Ta ce eh amininta.
Mm.
Ta ce wallahi magani daga 50,000 abin da ya miliyan ya mata magani. Na ce shi ɗin?
Mm.
Ta ce eh.
Iye?
Ta yi ta rantsuwa ta ce ko haka bai taɓe mata ba. Na ce gaskiya ne. Na ce to amma dai ki guji zuwa rafi.
Kin ga ke ba ki yadda ba.
Na ce don wata ran za ki ɓallo wa kanki ruwan da ba za ki iya tare shi ba.
Gaskiya ne. Za a faɗa. Gaskiya ne.
Wallahi.
Na ce mata, sai ta ce ai, sai ta bani matsaloli da yawa ga abin yadda mijin yake tarbiyyar ta, yake wulaƙanta ta da ici zarafinta iwa, duk ta gama faɗa. Sai ce to magana gaskiya, duk abin da miji zai miki ba ki da dalilin da zaki ce kin samu wani aboki a waje.
Ai ba hujja ba ne.
Ba ki da dalili, ba ki da hujjar da zaki ce eh ai saboda baki ji daɗin mijinki ba yana wulaƙanta ki ke ma zaki nemi.
Haka ne.
Ta ce ai wancan ya mata magana, yana kwantar mata da hankali, ya mata. Na ce to ai shedan ne.
Shaiɗan ne.
Sosai.
Duk kuma abin da aka ce shedan, ai kamar abin da Bahaushe yake cewa kuɗin tuwon kwaɗayi ya fi daɗi.
Haka ne. Haka ne.
Na ce to ai shedan ne, shine ike miki yawo a kato, ai shi ma in ya fita.
Ya fi daɗi.
Na ce idan kina neman lahira, kin kina neman aljanna, ba kya tuna me wannan yake, me wannan yake.
Eh, me wannan yake gaskiya ne.
Ke dai tsakaninki da Allah me kike yi? Dan in kin mutu, in kuka ko rana ɗaya kuka mutu, na ce kabarin shi daban naki daban.
Haka ne.
Ƙwarai.
Inda za a turbutsa ki a rami haka za a turbutsa, ba za a haɗa ku guri ɗaya ba, balle ki je ki ga me yayi ya ɗauko kansa.
Haka ne. Me yayi?
Sai ta ce to an ta Halima ni fa wannan wallahi ba. Na ce
Gaskiya ne.
Na ce ba ki da wani dalili gaskiya. Na ce ki san yadda zaki ki yafice kanki. Ta ce ai ta saba. Na ce ai dole ku ki yafice kanki, saboda kin ga aure ma ya riga ya mutane da yawa aure yakan mutu akan wannan.
Sosai.
Dan akwai mu da muka yi aikin ofisoshi, zaki ga mace ta je tana ta tona wa kanta asiri. Ta ce ai aka yi magana, a ai ni yau wallahi ai mutumin dan farin sai a hankali, ai yau kaza i kaza i kaza. Ni kuma ban ga dalilin ko ina da matsala.
Miji ne ɗan farin?
Eh to ki saka ake cewa tunda in kin tashi da safe ai abin da kika wa yara shi ma sai kin mishi, kai ruwan wanka, bashi abinci, to sai ta zo tana making fun, tana faɗa ai ya mata kaza, ya mata kaza.
To. Eh. Haka ne. Eh.
To kin ga kuma duk ba hujja ba ne, babu hurumin da zaka zo cikin mutane kana tona kanka asiri.
Ba hujja ba ne. Ba hujja ba ne.
In yayi maka da daɗi ma kai ka sani, in ma bai maka ba kai ka sani.
Kai ne. Gaskiya ne.
Ka fito kana faɗa, ka fito din ma ka ce ai yau goya ni, ai yau kaza yi mun ma, shi ma kanshi ba daɗi.
Gaskiya ne.
Haka ne.
Saboda wani kuma kana faɗa idansa da kunne, baki ma wani abu ne, tunda an ce malam dokta dai za ta yi mana, tunda an ce ko a Kur'ani ba a ga maita ba amma an ga kambun baka.
Sosai. Haka ne.
So ko irin wannan ma ka riƙe sirrinka, dan aurentaka akwai sirri a ciki, sirrin wanda daga ke sai mijinki. Bai kamata ko iyayenka ma su san me kake ciki ba, ballanta na aure, balle har ki aboki.
Gaskiya ne.
Balle ma kuma kin san.
Ni wannan abun fa ni ina ganin shi kamar yawo tsirara. Kawai haka nake ganin abun. Duk sanda aka yi magana, kin san komai sai a ce ai yana da fa'ida kuma yana da illa.
Haka ne?
Amma shi wannan bestism ɗin, wannan abokantakan da ake yi, ni a iya nawa tunanin kawai ba shi da wani fa'ida, kawai abu ne mai zunzurutun illa kamar yawo tsirara.
Haka ne? Babu.
Bayan da za a ce mutum ya yi yawo tsirara sai a ce ai ga amfanin shi ga illan shi. To haka wannan abin yake saboda lalacin da yake kawowa a zamantakewan aure.
To alhamdulillah. To masu kallon mu, mun koro bayani, amma za mu je hutun takaitaccen lokaci, kuma insha Allah in mun dawo za mu karɓi bakuncin Dr. Zara'u Muhammad Umar, wanda take kwamishiniyar mata a jihar Kano, kuma za ta zo da ita za mu yi wannan shiri daga farkon shi har ƙarshe. Ku dakace mu. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kuma alhamdulillah mun karɓi bakuncin Dr. Zahra'u Muhammad Umar, kwamishiniyar mata ta jihar Kano. Dokta, barka da zuwa shirin filin shirin mata a yau.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka ka dai.
To, Hajiya.
Barka da zuwa mamanmu.
Barka da zuwa.
Barka ka dai, barka, barkanku.
Sannu da zuwa. Yauwa.
To kin dai ji maudu'in da muka fara tattaunawa, wanda muka yi duba, muke duba da al'amuran da suka faru. Kuma babbar tambaya yanzu da muke so mu miki, shin ya halatta namiji mai aure a ce yana da abokiya mace a waje, ko kuma matar aure a ce tana da namiji aboki a waje? Shin ya halatta a musulunci?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a, assalamu alaikum. Kashi na biyu. Wannan tambaya ce mai mahimmanci ƙwarai, kuma wanda duk wanda ya tsinci kansa a wa'annan bayani da kika ya tsinci kansa cikin hatsari mai girma da lalacewa. Bai halatta ba, haramun ne. Ko da namiji matarsa ɗaya zai ƙara ta biyu ko ta uku ko ta, to sai dai innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa, da niyyar cewa zai yi ƙarin aure. Wannan ɗan process da ake bi kafin a yi aure shine kawai ya halatta, amma wai haka kawai ya ajiye wata a waje saboda wai ya zamanto yana abota da ita ko waye, haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta.
Haka ne.
Allah ya haramta in dai ba ɗan bin ƙa'ida ne irin na neman aure ba, amma haramun ne.
Haka ne. Haka ne.
Bare kuma ɗungurungum ita matar wadda ba ta da halin auren wani tare da cewa tana tare da auren wani, haramun ne, haramun ne, haramun mai girma mai hatsari.
Gaskiya.
Wato jama'a suna raina a ce abu haramun ne, su ɗauke shi kawai kamar shirme.
Gaskiya ne. Gaskiya.
To ba haramcin kawai, in ma kafin ka tafi gurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai maka hisabin rayuwar fa kafin ka tafi, saboda shi Allah ba a masa wasa kuma baya bacci ko gyangyaɗi baya yi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma shi ce mana yayi ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ni ban halicci kowa ba sai dan ya bauta mu, ko ma wane ne a bayan ƙasa.
Gaskiya ne.
Aure bauta ne, idan kika ce za ki wasa da shi to da Allah kike. Sannan kuma wannan haushin da Allah zai ji na cewa kin raina shi, to rayuwarki za ta faɗa matsala kafin ma ki tafi lahira.
Wayyo. Wayyo Allah.
Babbar matsalar dai kin ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa mashtama rajulun wa imra'atun illa wa ma'ahuma shaytan.
Alaihi wasallam.
Babu wata mace da namiji da za su dinga haɗuwa suna wata mu'amala shaidan bai shiga ba, babu, in ji Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Babu. Dole in dai akwai wata mu'amala tsakanin ki ke da namiji irin wannan ma, musamman wai a ce wai ƙauna ce ko wani abokina ne, to shaidan ne yake ciki, to ko za a yi taɓargaza. Kuma in ba a yi sa'a ba zina sai ta biyo baya. Zinan nan da ake yi ba sai an yi saduwa ba fa, ido ma ana zina,
Subhanallah.
Haka fa, haka.
hannu na zina, baki kalmomi suna zina, kuma za a rubuta miki wannan ɗin zina. To kin ga ku kin shiga garari.
Gaskiya.
Sannan babban masifar da tashin hankali, za ki haifi 'ya'ya, kina da 'ya'ya, kina tarbiyya. Kaifa ma yakunul murabbi yakunul murabba. Yadda kika yi tarbiyya haka wanda kika tarbiyyantar zai tashi.
Wayyo.
Kuma za ki mamaki, za ki mamaki. Ko da kina yi a ɓoye, 'ya'yan ba su sani ba.
Haka.
Wanda ya halicce ki ya sani, shi ba wasa yake ba.
Sosai.
Sai ya ɗora wa 'ya'yanki tashin hankalin da ba ki gane kansa ba.
Sosai.
Wayyo.
Saboda me? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam cewa yi azzani yuzna bihi walau bi jidari darihi, wanda ko duk zai zina to sai an fa yi zina da nashi ko da bangon gidansa bai taɓa haihuwa ba.
Haka.
Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ƙarshe kenan.
Ikon Allah alaihi wasallam ya ce.
Hai, tashin hankali.
To kin ga wannan tashin hankali ne da hatsari mai girma, kuma za ki lalace, kuma kin yi asarar rayuwarki.
Haka. Sosai.
Saboda rayuwa aure da ake gani ba fa wai saduwa shine aure ko a shi aure raha ne da farin ciki da annashuwa idan kina so ki zauna.
Gaskiya, gaskiya.
Kuma ana ba da uzuri a cikin aure. Dan namiji ya juya miki baya ko mataka ta juya baya, uzuri ake badawa a zo a gyara rayuwar domin a ji daɗinta.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Me ake tunowa a sa jin daɗin rayuwar don ya daidaita komai? Ibada ne. In ka yi imani da Allah da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kai ko Kirista ne kai, in kai imani da abin da kake bautawa, ai kai ma ka san ha'inci haramun ne.
Gaskiya ne. Gaskiya. Sallallahu alaihi wasallam.
Haka ne.
Sosai kuwa.
Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam cewa man ghashana falaysa minna, duk wanda ya mana algush a kowane irin nau'i wala baya cikin mu, kuma ba za mu tafi da shi ba.
Wai Allah.
Duk matar da ta ci wato ta ha'incin mijinta ko mijin da ya ha'inci matarsa, dan ha'inci ne.
Yasa ha'inci sosai.
Idan aure yake nema bai yi ha'inci ba.
Gaskiya.
Idan ku zama da ita yayi kawai wai su dinga kawance, ya ha'inci matarsa, kuma wallahi sai Allah ya kama shi.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Sai yana ganin abin kamar ya isa ne ko to gaskiya haramun ne mutlakan. Allah ya sa mu dace.
Masha Allah, mun gode sosai.
Amin, amin.
Yau.
To Aisha.
Wato ba mamanmu na ce ba, ina da wata tambaya wanda mafi akasari yana faruwa sosai a cikin al'ummarmu, wanda za ki ga wasu iyayen ma sun san da haka, amma na sai su irin nuna normal ne. Wato akwai wasu mata wanda za ki ga sun yi aure don sun rabu da tsohon saurayin nasu, su haihu sai su yi wannan ɗan da suka haifa mai sunan wannan saurayin. Sai ki ga kuma har ana communication da shi, shi zai ma ce shi zai yi kayan takwara, ya yi wane ne, duk da irin wannan abubuwan. Kuma ki ga iyaye dai wasu iyayen sun ma san da ana yin haka. Wani irin jan hankali za a yi wa iyayenmu da kuma al'ummarmu?
To ai iyaye kika ce, shi yasa na ce kaifa ma yakunul murabbi yakunul murabba. Duk wadda kika ga ta yadda da wannan, dama ita ta ba da dama kuma gunta aka gada.
Gaskiya.
Kawai shine. Ai shi yasa ake so ka gina tarbiyyar kirki domin ayoka. Ai tunda kika ga sun yarda dama gado ne kawai.
Gaskiya ne.
Duk mata, duk uwar da za ta yarda cewa ta kai yarta ɗaki Har ta ji labarin wai yarta tana communicating da tsohon saurayinta, wai har a masa takwara, har kuma ya dinga kakato uwar ce munafuka, ba ma yar ba.
Gaskiya ne.
Ai bata ma san me aure ba, ba ma ta san waye Allah ba, wasa take da
Gaskiya ne.
Gaskiya, gaskiya.
shi. Ai kin ga idan aka ce miki abu ibada ne, to ka ji tsoronsa, ka kiyaye kanka da shi.
Gaskiya ne, gaskiya.
Don haka gaskiya dama shi sa fa Annabi sallallahu alaihi wasallama duk yayi diri fa hajiya, duk ya tsara komai, mu ne kawai muka kauce.
Gaskiya ne.
Shi yasa ya ce idan mace ce ke kike son aure, sai aka ce wa iyayenki, iza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Annabi ya ce ku duba addinin wanda za ku ba ɗanku, ku duba kuma irin kyakkyawan halinsa. Kar ku yarda ku aurar da ɗa dukiya kawai ko wani shirme.
Gaskiya ne.
Kin ga wannan an nuna wa mace me za ta aura.
Sosai.
Sai ya dawo gurin namiji ya ce kai kuma za ka yi aure, to aka ce alaika bi zati dini taribat ya daka, ka samu mai addini wadda ta yadda da Allahnta, ta yadda da Annabi Muhammadu, in ma Kirista ce ta yadda da addininta.
Sosai. Sallallahu alaihi wasallam. Addinin da take, gaskiya ne.
Eh, addini muhimmin abu ne da ake gani, in ta yadda da shi to shikenan ka aure ta. To a nan ne za ka samu wato kyakkyawan tarbiyyar iyalinka, a nan ne kuma za ka ji daɗin zama da ita, saboda addininta ko ta nemi bauɗewa, addininta zai da ita hanya.
Gaskiya ne. Zai da gaskiya ne.
Za ta tuna cewa wayyo Allah, ibada nake, wannan abun haramun ne, Allah na tuba. Mai addini baya kaucewa, zai iya faɗa shi ɗan ya kautar shi, amma addini zai da shi.
Gaskiya ne. Zai da ƙwarai da gaske.
Babban hatsarin ma hajiya, ni ne wa mata, ina tausaya mata wani abu, wato ba sa ƙoƙarin sanya nishaɗi a cikin rayuwar aurensu, har mazan. Ka kashe kuɗi, ka yi ƙarya, ka yi waye, a yi rugunsumin biki, amma ka kasa cin ribar wannan wahalar da ka sha.
Ƙwarai kuwa.
Ribar wahalar shine farin cikin gidan.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ku tsufa ku shekarar 100 ma taron Allah ya yi, amma a cikin raha kuke, a cikin farin ciki kuke. Shi yasa aka ce kullum ka juya gidan, ka gyara gidan, ka yi tunanin yadda za a samu farin ciki.
Gaskiya.
Shi yasa za ki ga wasu ƙasashen an kwashi iyali, an fita da su wata gaba wanda za a shaƙata, wanda za a ji daɗi, gidan an canza shi.
Gaskiya. Ƙwarai kuwa.
Ko ba ka da kuɗin siyan abubuwan da za ka canza, jujjuya shi. Ina yawan gaya wa mata, gadonka in kansa yana nan, wata ran juya can, ka share,
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
ka kaɗe, ka janyo farin ciki da raha a rayuwarka.
Gaskiya ne.
Wannan mijin naki da yake tafiya yake share ki, a guje za ki lankwaso shi fa.
Gaskiya ne.
A guje yana zuwa da wasa da saraha da ƙauna da soyayya. Ya Nana Aisha take wa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ku duba fa ku gani, nan sai ya ɓaci ta sani za ta faɗa, za kuma ta kalmaso wani abin dariya sai ta sa shi dariya.
Ƙwarai kuwa. Ta saka. Allahu akbar.
Idan a cikin raha yake ta sani da duk sauran matan shi. Amma wai mu sai ka ji wai an ce wai mace, wai mace kina onusarki tana tafiya, wato ke ya mace ce, wai har ki ce wai namiji ya ƙaurace miki, shi waye?
Wallahi.
Gaskiya.
Ya ma isa.
Duk da
Gaskiya ne.
Hajiya, Allah ya baki fa wani takobi da wani mashi wanda za ki gama da shi.
kissarki da dabararki mai ƙarfi.
Ina ta gaya wa mata, wallahi tallahi namiji kwikwiyo ne.
Gaskiya ne, gaskiya.
In dai za ki yanka ɗan naman nan ki jefa masa ya cafe, kin gama da abinki.
To masha Allah to.
Duk inda kika yi kuma wallahi sai ya bi ki.
Gaskiya ne.
Masha Allah.
Hajiya, Allah ya miki alfarma, ki bi alfarmaki, in baki iya ba ki zo a koya miki.
Gaskiya ne to.
Yawwa shine.
Masu kallon mu, kun dai ji bayanin dokta.
Gaskiya ne. Wannan hira ta yi daɗi. Gaskiya ne.
Kai, alhamdulillah, yau dai kan wannan maudu'in namu. To za mu je hutun takaitaccen lokaci, a dakace muna dawa insha Allah. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu muna tattauna ne, maudu'in na yau muna tattaunawa shin ya halatta mace mai aure a ce tana da aboki a waje ba cikin aurenta ba, ko namiji a ce yana da abokiya ba cikin aure ba? To shi muke tattaunawa, kuma alhamdulillah mun samu bakuncin Dr. Zara'u Muhammad Umar, wadda take kwamishiniyar mata a jihar Kano. To barkamu da dawowa, Dokta.
Barka ka dai.
To Hafsat, ban sani ba ko kina da tambaya?
Ina tambaya. Doctor, kin yi bayani akan abin nan matan da har sai haka in ya faru har sai ka sa wa Tsohon saurayi ko mai suna da kuma irin illan abin. To shin matan da already su hankalin mazajen nasu ya riga ya fita, tunda kin san ai wasu suna amfani ne da wannan a matsayin hujja, sai su ce to ya share ni, ya zan yi? To wanda addinin ta ya dawo da ita, ya hana ta ta faɗa wannan, wasu irin shawarwari zaki ba su akan yadda su kuma za su dawo da hankalin mijin nasu sai su zama su ne aminan juna?
To, abu ne mai sauƙi.
Mm.
Ta tuba ga Allah, ta yi istighfari, Allah ya yafe mata, ya dawo da rayuwarta daidai.
Haka. Haka.
Ta zauna, kar ta gaya wa mijin abin da ta aiwatar baya,
Mm.
Gaskiya ne.
saboda kishi da ta yi shiru ita da Allahnta.
Gaskiya ne.
In ya yafe mata ya wuce, kar ta so mu gaya mai.
Mm.
Haka ne.
Okay.
Kar ta gaya mai, kar ta gaya masa.
Ai gaskiya.
Ta tuba ga Allah kawai, to sai ta gyara halinta.
Gaskiya ne.
Ƙila ma zai ga wasu abubuwa sun canza, ya ce ni ban gane ba, yanzu wani ladabi kike mu, ya ce kai wanzu mutuwa ake kawai, ni na dawo hanya, ni wallahi gara in dawo gurin ka in samu aljanna
Yauwa. Gaskiya ne.
Rahama gaskiya.
tunda a ƙarƙashin ƙafarka take.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ƙwarai kuwa.
Ni ka san to shaiɗan ne, in ma baya ka ga bana kula ka, ni ma fa sai da na yi ta istighfari, na dinga salloli, na yi ta addu'o'i da Ubangiji ya shirye ni, ya
Gaskiya.
Mm.
sa in dawo kanka ga ka'in da na'in.
Gaskiya ne.
Kai ko da wannan program ɗin sai ta laɓe, ta ce ni wallahi da na ga program ɗin nan sai na ɗan sai
Mm.
Gaskiya
aka dada
Haka ne,
ne kuma.
ni.
eh, sai aka dawo da shi.
Saboda malamai manya suna cewa idan ka yi wa miji laifi na khiyana,
Mm.
Haka.
kar ka gaya masa,
Eh, gaskiya.
Okay.
ba za ku shirya ban kika faɗa har abada.
A ina, ina.
Namiji yana da riƙo aka ce ko?
Kai, la haula wala quwwata illa billah.
Ila alil azim.
Ai aka ce roki Allah ya yafe miki kawai, sai ki gyara halinki.
Mm.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawwa. To don haka wannan abu ne mai sauƙi, kuma ki ta addu'o'i.
Mm.
Gaskiya ne.
Babban abin da yake kashe mahajiya rashin addu'a.
Haka.
Gaskiya ne.
A sosai.
A matsayinki na musulma ko kirista, duk addini ne da kowa ko kuma duk muna da su a cikin ƙasarmu da garinmu.
Haka. Eh, ƙwarai. Haka.
Duk mutumin da ya ce zai zauna ba addu'a, to zai lalace.
Gaskiya ne.
Kowaye kai wallahi, kowaye kai sai ka lalace, al'amarinka sai ya ɓaci in dai ba
Za ka lalace.
Gaskiya ne.
addu'a.
Gaskiya ne.
Wannan azkar ɗin da kake gani ana cewa ki yi, to shi zai saita ki. Su ma kiristoci suna da, in ka zauna da su ko kuka kwana da su a guri wani guri, za ki ga asuban nan da za mu tashi
Gaskiya ne. Eh, sosai.
Su ma suna yi morning devotion.
mai sallah mai addu'a, su ma fa sun tashi sun
Ƙwarai.
Mm, suna yi.
zauna suna roƙon Allah.
Ana yi gaskiya.
Suna yi.
Yawwa. To don haka babu mutumin da zai tsira
Gaskiya ne.
Mm.
wallahi tallahi ba azkar. Na haka tun ma yanzu ku gaya wa 'ya'yanku maza da mata su rungumi azkar ɗin nan, shine kawai zai kare ka daga sharrin wato musibar zamani, wanda shine shimfiɗar farko.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ayatul kursi, kul huwallahu ahad uku, kul a'udhu birabbil falaq uku, kul a'udhu birabbin nas uku, a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa uku, bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim uku, hasbunallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim bakwai.
Ya mata. Wa huwa rabbul arshil azim.
Ko a haka kika tsaya,
Mm.
Haka ne.
wallahi Allah sai ya kare ki daga masifar da ba kya gani, kuma za
Mm.
Haka ne.
ki hau turba.
Gaskiya ne.
Allah zai ɗora tsoron Allah a ranki, saboda shi rashin tsoron Allah ai shedan ne.
Haka.
Wallahi shaiɗan ne sosai.
Shedan ne yake sa, me yasa sallah aka ce ai tanha anil fahsha'i wal munkar.
Mm.
Munkar ƙwarai kuwa.
Idan kin ga kina nan tabargaza kina khiyana, to duba sallaki ba ta yi.
Sosai.
Duk wanda zai tsara sallarsa tsaf ya yi ta bil khushu'i wal khudu', to zai daina banna.
Gaskiya ne.
Ko yana yi, in ya tsaya ga rabbul izzati ya sallah mai kyau, to za ki ji kin fara wa kanki faɗa.
Gaskiya ne. Zati. Gaskiya ne.
Akwai matar da ta taɓa zuwa, ban sani ba ko za ku so in ɗan ba da.
Eh,
Mm.
Ta zo guri na ina hisba,
Mm.
saboda wannan bayanin da ta mun cewa sai da ta dawo ibadarta, sannan ma Allah ya bata ƙarfin fita daga wani ƙungiya ko wani ƙangi da ta shiga.
Mm.
Allahu akbar.
Matar ta zo ta same ni, ni da ita muka rufe kanmu, tunda yawanci counseling sai ka rufe kanka da mai wannan, saboda ba zai so
Eh, sosai kuwa.
Wani
Wani ya ji ba.
yauwa.
ya ji ba.
Ko yanzu ma da na faɗa, tunda ba a san sunanta ba, a san inda take ba, komai kuma ya wuce.
Eh, haka.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Zo ta same ni ta ce malama, na ce, tana kuka,
Wayyo.
ta ce malama na shiga musiba shekara 6,
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
amma yanzu abin da ya dada ni turba 'yata.
To.
Kullum na duba sallar 'yata sai in ga tana sallah a nutse, nutsuwar da ba na yi.
Allahu akbar.
Sannan kuma ta hadda alkur'ani.
Yauwa.
Idan ta zauna tana tilawa, to sai na in shiga ɗaki in yi kuka, in yi kuka.
To tunda ta ji wani malami yana cewa sallah tana saita, tana hana ka daga musiba, sai ta fara gyara sallar ta, ta tsaya tsayin daka.
Allahu akbar Allah.
Ta ce tun daga lokacin, malama, in na zauna a sujjada ina roƙon Allah ya raba ni da abin da nake.
Ayyo.
Ta ce me kike yi? Ta ce wallahi lesbian nake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shekara 6 wata mata tana nema na, malama. Ta ce kuma mijina mai kuɗi ne a garin nan.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kaya ma in ya kawo min su daga waje raba miki, wata ran ma abin da zan bata ya fi nawa.
Allahu akbar.
Me take min ban sani ba, amma ta sha kai ni wasu gurare daidai dai.
Allahu akbar.
Ta ce amma tun da na saita na komo addu'a, kuma in kalli yan nan tawa tana tilawa, ya ta ce har ta haddace Qur'ani, amma ni ina cikin wannan musiba.
Sallah.
Ni na kawo kaina, ki raba ni da ita.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ina ji shine case mai hatsarin da na taɓa shiga a Hisba saboda ƙoƙarin raba tan.
Wayyo Allah. Shi ma
Ah, na sha hatsari a cikin wannan case ɗin.
tunda aka ce high syndicate.
To amma alhamdulillahi rabbil alamin, na tsaya tsayin daka, an yi nasara.
An yi nasara. Alhamdulillah.
Allah ya shirye ya shirye. To ai ala ayi halin ita wadda ta kawo ta shirya yi.
Eh, sosai, tunda ta zo ɗin ma.
Saboda ta gama.
Ta ɗau hanya ma.
Ta ɗau hanya kuma alhamdulillah ana tafiya, na haɗa ta da wanda zai daɗa tafiyar da ita da sauransu.
Sosai.
To shi yasa idan mutum yana kan tsarin addu'a da roƙon Allah, to ba kai za ka tsara wa kanka ba, Allah shi zai tsara maka rayuwarka wallahi.
Gaskiya. Sosai. Gaskiya ne sosai.
Wani abun in kana azkar fa, ko wani garari zai faru a wani abu, sai ki ga Allah ya hana ka.
Sosai, sai ka ga sauƙi.
Sai ka ga kawai jiki ya mutu, ko a ce ka dinga jin wata ilhamar kar ka je, duk addu'a ce. Amma ka taho baɗo baɗo ka fito ka koma gida baɗaɗir baɗaɗir ka kwanta, habba malam, ai kana cikin hatsari.
Gaskiya ne. Wallahi.
Musulmi da Kirista, wallahi ana cikin hatsari, sai da addu'a.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ban san ko akwai lokacin ƙara yin tambaya?
Yawwa.
Eh, to
To wato dokta, akwai wani abu da zan ce yana fama cikin al'ummarmu na yara yanzu, musamman a makaranta. Za ki ga mace dai matar aure ce, tana lectures tare da irin 'yan uwanta ɗalibai. To in an tashi ko za a yi ɗan wani group assignment ko group discussion, za ki ga an tafi gidanta. Za ta yi cima, a ci a sha, a yi karatu da sauransu. Wani zubin za ki ga mijin ma har ya dawo ya same su suna yi bai damu ba. To ba kya ga wani akwai jan hankali za a maza su ma suna ba da wani ƙofa ne, makafa ne na yin wannan alaƙar da take gindayawa? Ko ki ga an tafi an ba su a ce wannan da shi muka fi yin karatun, karatu ya zo karatu ake yi.
Tutorials.
To kusan duk ana yin wannan, ana tutorial, ana group discussion, duka wanda zai tsinci kansa a jami'a yana yi. Amma ai abu ne mai nauyi ka shigo da namiji gidanka ka ce wai group discussion kuke yi.
Shi ne.
Mu mun yi duka. Muna dai da center da muke zuwa Bayero University, gindin ya sunan ƙarƙashin library. Kullum a nan muke haɗuwa.
Gaskiya mu ma dai.
Kowa ya zo nan a haɗu a yi karatu, in dai fa karatun za a yi, kuma in tana da niyyar ta taimake su girkin, duk mun yi wannan. Saboda za
Za
Gaskiya ne.
ki ga wasu colleague ɗin ba su da hali.
ki dafa ki kai.
Ana eh sosai.
Kuma kai in Allah ya sa kana da hali don ka taimake su da abinci ba wani abu ba ne.
Ba wani abu ba ne. Gaskiya ne.
Akwai girmamawa da waye da daraja, an sani duk mu'amala ce mai kyau idan an yi ta tsakani da Allah. To in kana da niyya sai ka dafu ai.
Gaskiya ne.
Ka
Gaskiya ne.
Ka kawo.
fito da shi ku zo nan ku yi.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Gaskiya.
Amma ba ka ɗauki ƙato saboda ke ce alhuda-huda ki kai wa mijinki, haba
Ka kai gidanka.
Gida kuma yana gani.
hajiya. To ai ma kin gama da abin da ta mai ma. Ai wani namiji ai da abin da ta ma, ai ba ko ai
Gaskiya ne.
Zai iya tambaya?
ba za su yarda ba. Ai bai dace ba, kar ka bar wannan ƙofar.
Gaskiya ne. Sai mun dawo. Haka.
Ke ma kar ki soma.
Gaskiya ne.
Wani makirci zai iya shigan miki. Kun ga bayan Allah mata da maza. Kun ga gidan auren nan?
Haka.
Wani kurkukun masoya ne fa. Ba a son shigarsa.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Ba kurkuku mara daɗi ba, mai daɗi.
A nan ai masoya.
Kurkuku ai ba kowa ne ya isa ya shiga ba ko?
Eh, gaskiya.
Sai mai laifi. To wa'annan masoya ne a cikin wannan kurkukun shi.
Masha Allah.
Kamar ya sunan abun, menene ɗin tsuntsu?
Na ji kin ce alhuda huda.
To ko kai alhuda-huda ne, ba dai shine mai ilimi ba misali da ake kwatantawa?
Eh. Eh. Eh.
Gaskiya ne.
To gaskiya bai halatta ba. Kuma a cikin ƙa'idar zamantakewar aure ko a santa ta da muke koyarwa, a ciki akwai jerin yardar miji.
Gaskiya ne. Haka. Haka. Haka.
Yardar miji.
To.
Rasul sallallahu alaihi wasallama yana cewa macen da take yar aljanna, mace salaha, hiya allati iza amaraha zawjaha ata'athu Ita ce wadda da ya mata umarni ta bi shi mubasharatan.
Haka. Haka ne. Haka. To alhamdulillah.
To a cikin wannan da'ar akwai jerin bayanin cewa sai ya yarda za ta yi komai fa.
To bari mu dawo daga hutu sai a ɗora mana kai.
Ya to.
To masu kallon mu, kun dai ji yanda hirar tamu ta kasance. Kai, hirar nan ina jin mun daɗe ba mu yi mai daɗin wannan ba gaskiya. To a saurare mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci, muna dawowa insha Allah. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kuma alhamdulillah, dokta tana bayani, tana zancen idan shi ya kama min hankali cewan gidan aure gidan kurkuku ne, amma fa kurkukun na masoya, ba kurkukun irin kurkukun da muka saba ba.
Kurkukun jin daɗi ko?
To dokta, za mu dawo gare ki.
To.
Ki ƙarasa mana bayanin da kika fara.
To abin da nake nufi dai, so ake yi namiji idan ya dawo gidansa, gidan ya zame masa ya fi Dubai da ake zuwa ziyara a je a shakata.
Eh. Haka.
Duk inda za shi a duniya don jin daɗi, gidansa ya fi wannan daɗi.
A zan yanzu?
Haka ita ma matar, idan mijinta ya shigo ko gidanta ya zama ya fi ko ina daɗi a duniya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Duk inda take ba a cikin gidan take ba, to ya zamanto gaskiya ba wannan ba yadda ake ciki yanzu ba. Misali, wasu namiji ya doso gaban mace na faɗuwa.
Ai fa.
Shi ita macen ta shi namijin ya zo gidan ma ya ji gabansa yana faɗuwa.
Haka ne.
Da rashin addu'a yakan kawo matsala in shaiɗan ya shiga ciki, tunda su shaidanu suna da tambarinsu wanda idan dai aure ne to fa sai an yi addu'a.
Gaskiya ne. Gaskiya. Gaskiya ne.
In zaman dadiro ne sai a zauna lafiya.
Sosai kam.
Amma aure, Iblis shi babban ya sa ɗan barsa da sai ya raba shi.
Gaskiya ne.
Sai kun yi yaƙi. In dai aure ne to sai fa kin kankaro, kin yi addu'a, kin kuma ƙwaƙulo duk wani iya yin ki kin dire yadda za ki gama da shedan nan ki fi ƙarfinsa da addu'a, za ki fi ƙarfinsa da practical a cikin gidan.
Sosai. Gaskiya. Gaskiya ne.
Ina nufin ki ja hankalin mijinki, ki nuna masa ƙauna, ki nuna mai soyayya, ki iya zama da shi.
Haka.
Akwai tsarurrukan iya zama da miji da yawa barkatai, wanda in na fara jerowa ba ku da lokaci.
Gaskiya.
Gaskiya ne.
Ki ɗan tsakata mana.
Akwai haƙoƙi da yawa da mace za ta bi, wallahi idan ta bi tana addu'a, wallahi dama dole a ce ta gama da shi.
Sai dai koma mijinta can nan da ake faɗa.
Amma wasu Hajiya sai a ce wai
Wallahi ta ce zai koma.
Mijin Hajiya ko?
addu'a ba ta cin su.
Eh?
In zai a'a,
Mijin Hajiya ko?
A'a, haba.
ai addu'a dama, ai addu'a za ta ci mutum ne kai tsaye. Ai na gaya miki da practical.
Ai sai an ta yi.
Sai kin yi aiki sannan Allah zai gani ya ɗora addu'arki.
Gaskiya. Gaskiya.
In zai yi tafiya sai kin kula da tafiyar shi. Kin san irin wato kissar da za ki yi a lokacin da zai tafiya.
Zai tafiya.
In ya dawo akwai tsarin da ake bi ta wajen tararsa.
Haka.
In ya shigo gida a wahala akwai yadda ake bi. In zai yi bacci da yadda za ki mai. Idan ya tashi, tashinsa daga bacci ma wallahi.
Ma akwai yanda za a yi.
Kin ga a santa ta yara amare ina gaya musu in
Eh.
Namiji shalele.
ce kar ku yadda ku tashi mijinku da duka.
Oh.
Gaskiya, eh, mu mata yara.
Kin san wani zai zo ya gaji wani baban wani ka tashi ina tashi a.
Ɗas ɗas.
Wani lokaci har nakan cewa ai dan wai duk mu shaƙo su ne.
Shalele namiji wallahi.
Eh, gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Har nakan cewa yaran in ce kun ga ku yi sauri ma ku riga shi tashi, ku yi wanka, ku yi kwalliya kan ya tashi.
Haka ne.
Dan baccin nan da ake koma yawanci akan koma. Ko ma asuba ce yi sauri yi wanka ki kwalliya ki sa turaren ki.
Haka.
In kika doso kanki abin da zai tashe shi ƙanshin ki.
Gaskiya.
Ina gaya musu wannan ko da baki wankan ba tunda saboda time da waye.
Haka ne.
Ƙanshin ki ya tashe shi, kar ki bari wari ya tashe shi.
Gaskiya ne.
Ko a ce ai an tashi wane ne yanzu mai wayo, mace mai wayo ma ba za ta yadda ta yi magana. Sai dai ita da mai gida suna kusa fa in ta tashi da yawun baccin nan. Saboda kar ta bari ya ji wani abu.
Gaskiya ne.
Wa ɗan bashi bashin nan da yake.
Warin baki.
Shi ma kuma haka ba kar ku kuma maza kun ji muna ta cewa mata kar su bari.
Yauwa gaskiya.
Ku yanzu maza ma fa kuna contributing wata matsala.
Wallahi mazan ma. Wallahi mazan ma. Sosai ma.
Gaskiya.
Matan nan suna ta jin ɗan bayanin mutane da malamai da masu wannan suna ta ƙoƙari.
Gyarawa.
Maza kuma sun zauna da skin da riɗi saboda wai su ne oganni.
Gaskiya ne.
Wallahi.
Gaskiya.
Su ne ai rijalu qawwamuna 'alal nisa'i. Ai sai yadda miji yayi, ai aljannarsa a ƙarƙashin ƙafata take, ai sai yadda na da ke ba haka annabi ya ce ba.
Wallahi. Wallahi.
Da kyau.
Sayyidina Abdullahi ibn Abbas cewa yayi, ana uridu an atazayyana li zawji li zawjati kama uridu an tatazayyana li. Ni ina so in mata kwalliya, in yi kanshi, saboda ina so in ji ta yi min kwalliya, ta yi kanshi.
Okay.
Yawwa, da kyau.
Wato ya ansa abin da ya ba da.
Eh.
Ya yi ta yi. A Rasul sallallahu alaihi wasallama bai yadda ba, shi yasa ya ce shi a rayuwarsa abin da yake so a duniya ɗaya daga ciki turare,
Mm.
Mm.
Ƙanshi.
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 Ƙanshi fa dama an ce rahama ce.
Wallahi babban abin da yake kakaro a auren yanzu, kin ga wari?
Wallahi.
Sosai.
Kun ga warin nan? Ku auna ku gani, yana ɓata gidaje da yawa.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne wallahi. Haka ne.
Warin baki, warin wata hammata.
Wallahi musamman ma dai warin bakin.
Gaskiya ne.
Wa ai gaskiya ne, la haya a fiddin,
Mm.
Wallahi.
Gaskiya ne.
ba kunya.
Babu kam.
Gaskiya, a'a, ai babu kunya.
Wani warin ƙashi, duk ba wani warin ƙashi a duniya. In ka gyara tsaf za ka yi, kana wanka mai kyau, kana sa
Gaskiya ne.
Haka ne.
abin da ya dace, ka san kuma abin da za ka sa.
Haka ne.
Matanmu da yawa ba su san turaren da za su sa mazansu ba. Mazanmu da yawa ba su san irin turaren da za su sa mace su karyar da ita ba. Akwai abubuwa da yawa, kalma hajiya, a iya magana mai kyau,
Magana mai daɗi.
Gaskiya.
ba magana mai daɗi. Mace ba ta san yadda za ta yi kissa ta zama mai wayan tsiya ba.
Tarairaya.
Namiji ya je ɗan program ɗinsa ya samu kuɗi, ko ya tafi, zai tafi Kaduna ko zai tafi Abuja program, kun san an ɗan yi program akwai wasu 'yan canji da ake bawa.
Mm.
Kin san ma'aikaci yana son duk irin wannan ɗan DTA da sauransu.
Haka ne.
Ita ma kuma matar ma'aikaci takan so irin wannan tafiyar, saboda in zai dawo, in mutumin kirki ne, da ɗan abin da zai zo da shi.
Mm.
To in aka yi karo da daskin dari ɗin mace, sai ki ga ta ɓata rawarta da ta ɓata kiɗan da rawa ne ko mai zance.
Gaskiya. Da tsalle. Haka ne.
In kika haɗu da wawanya, in zai tafi sai ki ji ta yi masa bodarancin hali.
Mm. Mm.
Haka ne.
Allah ai da program aka ce za ku, sai ki ji dariya ɓagagaga, dama ba ta da nutsuwa. Ah wallahi tallahi ku je ku samo ka sai min leshin biki.
Mm. Kai.
Namiji baya son haka directly.
Ba wani irin dai nutsuwa. Yar batsu ne kin zama yar batsu ne yar batsu ba kamu.
Ba sam. Duk namijin duniya so yake ki ja aji da kuɗinsa.
Ba kame jiki.
Mm. Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Mm.
Ki nuna kawai biki damu da ke biki damu da kuɗinsa ba, shine ya dame ki.
Ki nuna bai dame ki ba. Ah.
Idan ya zo ko kin ji labarin duniya ta zo ko waye, to ai kisa ake, yan dabaru
Ah.
Gaskiya ne.
shine ai.
Gaskiya ne.
Mata da yawa ba mata ba ne, sun kashe kansu.
Wallahi.
Suna wani behaving kamar 'yan daba.
Gaskiya ne.
To sai kin sa siyasa dai a zaman aurenki.
Dabara sai da siyasa, kin sai ya samo kuɗi, kin kawo abinci, kin ba shi a baki, kin
Eh,
Ah.
fara ba da labari, kin gan shi ransa a ɗan ɓace,
Kina
kin ɗan tattaushe shi.
kina ta mai iya yi, kina mai hira mai daɗi, kin gyara 'yan 'ya'yansa.
wallahi.
Yana ta cewa program fa muka je yau mun Allah.
Mm.
Da ka lafiya ba wallahi.
Alhamdulillah, ai ina ne maka murna wallahi, ni dai da ka da lafiya alhamdulillah.
Magana ta
Ci abinci tukunna.
Yau.
shine damuwa ta.
In baka labari, ni dai ka ci abinci, ni ne ga duk kayi gumi ma.
Mm.
Mm.
In zuba ma ruwan wanka da na ɗumi za ka yi, duk fa kuɗin kike ba.
Wallahi.
To alhamdulillah.
Inda soyayyan ma, amma kawai wai sai ki zo gaba gaba, dole ai ta ya ganki wata iri. Sai ki ji nan da nan yana cin abincin, abinci ya yi daɗi. Sai ki ji
Ya shaƙe sa wallahi.
To wannan
labari hajiya, abin da baki taɓa zata ba, billahi lazi sai miki amansa kwaikwayo ne.
Za ki ji.
wallahi to
Amma ma kun fi mu abu nan ko haka dai ake cewa
Sai ka ji ana ta labari.
da alhamdulillah za mu duba wasiƙar da aka aiko mana daga social media.
idan namiji
Hajiya sai na ƙarasa, in ba a yi sa'a ba ma,
Eh,
eh
abin da kike so ya miki sai kin jininki. Kila biki ne a
Gaskiya ne.
wallahi.
gidanku, akwai wannan masifafan ankon da aka sa.
sai ya tattaro ya ba da kuɗi.
Sai ki ji da kansa zai ce ni ai kin san yau fa na shigo gari. Gwamna ne ya je, wallahi duk ya sa an raba mana kaza.
To alhamdulillah.
Zaki anko ko ai na gama kamar ai da babannin ku kuke ankon ko?
Dokta
Mm.
Sai ki ji to ai ba dole ne ka musu ba.
to dokta bari mu je
Duk da irin
Ra'ayin shi
hutun
wannan
wallahi.
takaitaccen lokaci, muna dawowa.
mata ku ɗan gaggane.
Gaskiya ne dakta.
To masu kallon mu, kun dai ji yanda hirar tamu yau ta kaya, alhamdulillah.
Gaskiya ne wallahi.
To za mu je hutun takaitaccen lokaci, a dakace, muna nan dawowa insha Allah.
Wallahi.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, kuma na san in Allah da yanda muke jin daɗin shirin nan na yau kuma kuna jin daɗin wannan shiri. To kafin mu koma ga dokta, za mu duba wasiƙun da aka aiko mana daga kafafen social media. Akwai wani wai Abdul ɗan Baba ya ce wa iyaz billah, Allah ya sawaƙe, sam bai dace ba, wannan cin amana ne kuma Ya san aure ma da ya mutu akan saboda irin waɗannan halaye. To kin ji wai Abdul dan Baba ya ce ya ma san akwai auren da ya taɓa mutuwa. Wannan kuma daga Humal Wakil, wannan shirin naku yana ƙayartar da mu sosai, Allah ya ƙara basira. Gaskiya bai dace ba saboda ba ko ba komai akwai shedan kuma zai iya shiga tsakani. Allah ya sa mu dace, amin. Wannan kuma Ummu Spice Scent, ai batun ma bai tashi ba. Ita a ganinta bai ma tashi ba ma a ce akwai wannan. Ai ko ba waya ba ma, ita tana ganin cewa ko waya ma bai kamata a ce ana gaisa ma ko ta waya ba in dai ba muharramin ka ba ne. Eh to Ubangiji Allah ya sa mu dace, kuma muna jin daɗin wannan shirin naku mutuƙa, kuma shiri yana taimakawa. Sai Hajiya Rabe da Hajiya wata Miss Karima da sauransu dai suna mana saƙon godiya da kuma sa albarka a cikin wannan shirin namu na mata a yau. To abin saƙon da muka samu kenan. To ban sani ba Hafsat, na san tun ɗazu kamar zaki tsalle kina so ki
Kaɗan daga cikinsu ko?
Ina da wani abu da nake so na yi tambaya a Hajiya.
tambaya.
Kin san abin nan inda ake wasan ƙanin miji, wai sai a dinga cewa kamar an ma mayar da shi al'ada ne, amma sai ana ƙoƙarin ma a mayar da shi kawai ya zama ma normal.
Ƙwarai da gaske.
Sai ki ga in har namiji ya yi aure, kafin ki ce mai sai ya kawo ƙanin shi. Kuma sai ki ga wannan ƙanin yana da ikon ya shiga nan ya shiga can da irin wannan abin, har sai ku saba ma, wanda so da yawa ma sai ki ga idan shi mijin ya dawo sai ya tarar da su ma suna hira, wai shi wai sai a dinga ce mishi ƙaramin mai gida, shi ma kwanan shi daban, abubuwan shi daban.
Sosai. Ko ina a cikin gida, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sai ki ga wannan shakuwan da ya kamata ma ta samu da mijin, yawanci sai ki gani ta fi samu da shi wannan ƙanin.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ko unguwa za ki je sai a ce shi zai kai ki, in tafiya ne komai. To ba kya gani su ma maza suna ba da
Shi yasa nake son addini na.
Gudunmawa ba, gaskiya ne.
Shi yasa nake son addini na, shi yasa nake son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da alfarmarsa muke ci.
Rashin sanin addini ba ƙaramin hatsari ba ne.
Wallahi.
Kin ga wannan hadisi ne ingantacce akan ƙanin miji. Yadda kika yi tambaya na haka aka tambayi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alaihi wasallam.
akan hamu. Shine ƙanin miji ya ce alhamu almaut.
Wai mutuwa.
In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ai ƙanin miji mutuwa ne, ku
Sallallahu alaihi wasallam.
Ki ji tukunna gaba ɗaya ma.
kula. Zai muku illar da ba kwa zato.
Gaskiya.
Annabi ne ya faɗa sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Ƙanin miji mutuwa ne. Hadisi ne ingantacce.
Gaskiya halaka ce kam.
Saboda shaiɗan fa baya wasa, ba kuma ya bacci.
Babu.
Shi fa yanzu Iblis na gaya muku yana kan fadarsa.
24 hours yake aiki.
Shi kawai 24 hours shi aure yake neman kashewa.
Sosai.
Shi ne the best abin da zai a duniya. Ko kisan mutum aka yi baya burge shi irin a kashe aure.
Ya ji daɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Su je su ce ai mun sa an kashe wani, za su ce zai ce ba kai komai ba, kai me ka yau? Ai yau na sa gulma ne aka yi damba, ya ce ba kai komai ba. Wanda ya zo ya ce yau na sa auren wane da wance ya mutu, zai ce to a ɗora masa kambu, a sa mai crown na kyau na girmamawa.
Yawwa.
Ya kashe aure.
Ya kashe aure. To wannan hadisin nan mashtama a rajulun wamra'a illa wa ma'ahuma shaitan, ai ba a ware kanin miji ba.
Gaskiya.
Duk wani namijin da ba muharrami ba, uba, miji, ko kila kaninta uwa ɗaya uba ɗaya ita, ko 'ya'yanta, to fa su ne muharramanta.
Uba ɗaya ko 'ya'yanta. Gaskiya.
To in dai aka ce za a haɗa namiji da mace su zauna tare wanda ba wa'annan nau'in ba, to akwai hatsari a
Gaskiya. Gaskiya.
Akwai matsala.
ciki. Sa wallahi mu yi ƙoƙari mu koyi karatun Alƙur'ani, mu koyi ilimin Ƙur'ani, ko ba mu haddace shi ko ba mu yi, mu koyi ahwali shakhsiyya, a fito da tsabar zama, wato zamantakewa
Ne. Gaskiya.
Takiya.
addini, a sanar da 'ya'ya.
Haka.
Shi yasa na buɗe santa ta, ni nake koyar da ahwali shakhsiyya.
Gaskiya. Haka ne.
Yaranmu mata da yawa in sun zauna ka gaya musu abubuwa ma sai su ce la malama dama haka ne, ni wallahi na zaci halal ne. Ba mu sani ba.
Wallahi ake ji har waƙa to ake ai.
Gaskiya ba a sani ba.
Ga hadisai sun faɗa, duk mun raja akan wani irin abu kamar ba za mu kiyama ba.
Wallahi.
Ya kamata mu koma, ni malaman namu ma duk mun shagala yanzu.
An shagala. Wallahi an shagala.
Ba ma faɗar da mai Allah ya ce Annabi ya ce.
Gaskiya.
Duk duniya fa mai addini yana alfahari da addininsa kuma kan doransa yake hawa ya rayu ya rayu lafiya.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Ya kamata mu dawo. Kin ga yanzu kin yi tambayar haka aka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallan tambaya haramun ne.
kuma ya faɗa ya ce mutuwa ne, ku kiyaye tsanin miji.
Ka gani.
Allah ya kiyaye.
To shin wannan abin da ake ciki, wannan bala'in da ake ciki zamani ne?
Saboda dai ni muna tasowa ban san shi ba sai 'yan shekarun nan. To zamani ne ka social media ce? Menene
Wallahi ita ce.
illa social media?
A tana da illa matuƙa. Saboda mu ai ba mu iya ba ne. Mu kin san shi baƙin mutum ne, kamar ana faɗa tun ba na yarda ga ina yarda.
Komai da ƙarfi muke ɗaukansa.
Shi kawai gadan-gadan komai ɗauka yake ya tattaɓar gazarsa ma shi ba ruwansa.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Amma in kika kula yanzu wata ba America ce ta zo muka yi wani program da ita, daga America take. A lokacin sun sauka kenan ta wuto Kano State Library, muka zauna da ita kan girls child education.
Haka.
Da aka zo ana hira ana ɗan tattaunawa, take faɗar abin da za mu kula da shi yaranmu 'yan mata su tsaya su kula da ilimi, su watsar da abubuwan da ake ciki yanzu.
Mhm.
To a irin ɗan bayanan da ake da ba da shawarwari, sai wani yake cewa kuma ma a hana yaran amfani da social media da riƙe wayoyi suna karatu.
Mm. Mhm.
Wallahi ba America ce, ba Yahudiya da a tsirarar da ta zo da 'yan rigar ta iyana.
Eh, dama su.
Sai ta tsorata da mu cewa au ku 'yan firamare ko secondary suna riƙe waya?
Yawwa.
Billahi lazi daga America ta yi. Ni ban so in ce mata eh suna riƙewa kan ba da mu.
Mm.
Wani daga ciki ya ce ana bayarwa.
To amma
Ai mu zama frank, suna bayarwa, ki ga 'yan secondary da waya a hannunsu.
Sosai.
gaskiya.
Manyan wayoyi ma.
Manyan wayoyi kuma suna harkoki. Ta ce mu ba ma yi, ba America ce. Ta ce duk wani American mu da yadda muka sani, ni tsantsan American ce. Ta ce mu dai a community mu ba ma ba wa yaro waya sai dai system.
Haka. Eh, haka.
Yauwa, saboda ilimi kuma za mu yi ƙoƙari mu ɗora shi ne akan sha'anin ilimi.
Da ya ɗan yi research da meye meye.
System ba zai sa wasu abubuwa kuma za suna togace shi iya research ɗinsa, maybe suna ɗaɗɗora masa abubuwan da ya
Eh, abin da ba. Haka. Da
Ya dace ya
dace ya research
ya gani ba,
gani.
a kai, ba YouTube ko wane ne ba.
eh. To yanzu, to malama, ina mafita yanzu?
A'a, mafita fa sai an dawo kan addinin dai.
Shawara. Shawara. Haka ne.
Sai an dawo kan addinin. Wata Bayahudiya a Ingila ta kawo ɗanta asibiti.
Mm. Mm.
Wata tamu 'yar baka irina ta kawo nata asibiti, ana jiran a ga likita.
Mhm. Likita.
Wannan ɗan Isra'il, uwarsa bar Isra'iliya, da wannan ɗanmu kowane yare ne ban sani ba.
Mhm. Mhm.
Sai yaron namu sai yake ba wa wannan yaron labarin fim na
Eh.
Mm.
jiya. Irin ɗan zaman jiran ganin likita.
Jiran ganin likita.
Yaron da kansa saboda sanin 'yanci, saboda akwai tarbiyya, kuma sun gina abinsu a kai, kuma su fa suka gina wayar, su suka yi ta.
Eh mana.
Amma yaron da kansa ya sa kuka ya tafi gun uwarsa. Tana fitowa ya ce, "Mommy, kin ga wannan yana ce min wai fim ɗin jiya kin ce in kiyayi fim, ba ni ba ma gani." Kuka yake kamar yana challenging yaron, me yasa zai mai zancen abin da uwarsa ta ce kar ya yi.
Haka. Haka ne. To alhamdulillah.
Uwar a nan an ce sai har sun nemi zuwa kotu fa, saboda ɗanta ya nemi
Eh, dole ai.
Ya gurɓata
ɓata.
Ya ɓata.
wa.
To alhamdulillah.
Sai mu Allah ya kyauta mana.
To amin, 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 amin.
Wallahi hajiya ban taɓa ba wa yaro, ban taɓa yarda yaro ya riƙe waya ba sai ya gama secondary. Ga su nan.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Ni 'yar autata ma sai da ta shiga level 2.
Ah, lalle ta sha wuya.
Eh, eh, wallahi sai laptop.
Hatsari ne fa.
Ba ta ji daɗi.
To alhamdulillah. Mun zo ƙarshen shiri dai malama, ai dokta, mun gode ƙwarai. To masu kallon mu, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri na yau na mata a yau. Kuma a bi mu wani sati in Allah ya yarda. A madadin Dr. Zara'u Muhammad Aliyu Umar.
Umar ne.
Eh, to dokta, ai mana ai sallama da masu.
To jama'a, assalamu alaikum. Allah ya taimake mu mata mu dawo hanya da Allah.
To Hafsat.
Mu komo kan tarbiyyar mu ta al'adar mu ta asali.
Amin. Hafsat.
To masu kallo, ku tare mu a wani makon domin ganin wani sabon shirin.
To masu kallon mu, ku tare mu a wani makon Allah ya kai mu.
To masu kallon mu, sai wani sati insha Allah. To bi salam.
Bisalam.
Ma'assalam.